Ya tambaya ta gaba ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Allah ya kara mana lafiya, amin. Allah ya kare mu baki ɗaya. Ya ce ni ne nake yin limanci a kasuwa, to idan na zauna zaman tahiya sai na ce Allahu akbar, Allahu akbar, baya jan murya, irin canjin sautin nan da ake yi don a gane cewa tahiya za a yi. To sai mutane su ringa cewa sai dai na ce Allahu akbar sai an ja, sannan mutane su ringa fahimta. To malam, menene mafita? Mafita ka yi abin da mutane suke so, tunda ba saɓan Allah ba ne, ko ba haka ba? Canja salon muryar a yayin zaman tahiyan yana sa mutane su san yanzu me za ka yi, kuma dama abin da ake so kenan. Amma cewa ba kuma abin da ya sa mutane suka saba da haka saboda an tashi da haka. Da haka yanzu kai in ka ce ba za ka yi hakan ba, mutane za su yi ta wucewa, kai ka zauna tahiya sai sun miƙe sannan su dawo, ko? Duk da cewa babu wannan cikin labaran sifar sallar annabi, amma kuma babu wani abu da yake mai cin karo da shi. Abin da ya sa manzo Allah shi bai yi haka ba saboda sahabbai suna cikin natsuwarsu, in suka shiga sallah sallah suke yi, ko ba haka ba? Ba sa wuce limaminsu, suna sane da me suke, da sun shiga sallah duk wata hulɗar duniya sun watsar, ko ba haka ba? Amma mu yanzu haka muke? Ba haka muke ba, kuma ba wai ba dan ba ma so ba, sai dan su Allah ya musu wancan karamcin. Ya za a yi su rayu da manzo Allah ba za su zama cikin natsuwa ba? Ai ba zai yi ba. To da haka mu haka muka samu kanmu ba dan muna so ba, ba dan muna so ba. Za ka taho sallah a yi sallah da kai, raka a farko liman ya karanta Fatiha da sura, amma ana idar da sallah aka tambaye ka raka a farko kai ba kai ba, shi kansa liman din sai yayi dum zai tuno. To kuma ya za a iya ka iya haka za a yi haƙuri. Amma su sahabbai suna iya gaya maka ai raka'a farko annabi sura kaza ya karanta, kuma surar ma a cikin ta aya kaza ya ɗiba, har ayoyin da ya karanta suna kidanyawa. Amma kai yanzu ina ruwanka da wani ayoyin da ya kidanya? Kai dai sauri ya sallame ka kai tafiyarka, shine a gabanka, da aka yi sa'a ma ka zo, ko ba haka ba? To da haka dai ba wannan abubuwan ba abubuwa ba ne masu tashin hankali, ba abubuwa ba ne masu tashin hankali, abubuwa ne suka zo na zamani kuma don su taimaka a bauta wa Allah. Mutumin da bai yi ba bai yi laifi ba, wanda ya yi ma bai yi laifi ba, ko ba haka ba? Tunda dai ya tabbata ai kabbara a zauna, kuma ita kabbarar alama ce ta a sanar da mutane liman ya ɗago, kuma da ya ɗago ɗin zama zai yi. To in ya zama sai an canja wani salon sauti za su fahimci saƙon, to a yi. In ba haka ba yanzu sai ka ce to huɗu ba ma da Hausa ta zama bid'a kenan. Tunda annabi bai huɗu ba da yare biyu ba, da yare ɗaya shine Larabci. To amma ai waɗanda annabi ya yi wa huɗu ba Larabawa ne uwa da uba, ba sa buƙatar me tarjama. Ko kuma ko da a ce akwai wasu yaran, to majoratin dai Larabawan ne, su wanda suka ji sai su isarwa da wanda ba su ji ba. To amma mu yanzu duk masallaci, ba dai a Kano ake ba, na tabbatar maka duk masallacin Juma'a kaso 95, kai in ban ce maka da tara ba, duk ba su iya larabcin ba. Wanda suka san abin da liman ya faɗa a huɗu ba su fi mutum kaso 1 ba cikin 100. Da shi kenan sai ka ce ba za a fassara musu ba. Ai shi ma annabi kawai ba surutun ya ba, saƙon ya so ya isa. In dai manufar shine saƙon ya isa, to ba za a ce za a daina sunnar ba duka, sai a yi larabcin koyaya, amma Hausar sai tafi yawa, ko duk yaran da mutane suke ji sai ya fi yawa, saboda almuhim dai shine saƙon ya isa. Domin malamai suna da ka'ida, al'umuru bi maqasidiha. Duk wani abu da shari'a ta ce za ta yi, akwai abin da take aiming, akwai abin da take so take targeting, take so ta yi achieving. To wannan manufar ita ce ƙololuwa, duk da wasilar ita ma tana da muhimmanci a kula da ita. To amma ka sani manufar ita ce ga ƙashin baya. Da haka manufar kabbara idan liman ya ɗago za a yi zaman tahiya, ma'anarta shine a san liman ya ɗago kuma zaman tahiya zai. To idan ya zama kabbarar ba ta ba da wannan saƙon sai an yi wani abu, to ba laifi ba ne dan an yi shi, matuƙar wannan abun ba saɓon Allah ba ne. Shine kawai liman ya canja murya, Allahu akbar, to sun san zama za ka yi yanzu. Ko.
Ba shi kenan ba. A mai da tashin hankali yanzu wani sai wani saboda tsabar rashin fahimta akan wannan sai ya ce ya daina bin sallah. Ba dan Allah, kawai dan an ce Allahu akbar kawai sai ka ci ka daina bin sallah. Ya za ka yi wa mutane hukunci da kai kanka? Ba za ka yi wa mutane hukunci da kai kanka ba. Ta yi kai ko ba a canja murya ba ka fahimta, amma da kai da waɗanda ba sa fahimta sai an canja murya wa ya fi yawa? Wanda sai an canja murya suke fahimta. Yanzu akwai mutumin da ko a kira sallah ko ka a kira sallah yana da ilimin sanin lokutan sallah. To amma irin waɗannan ba su da yawa a cikin mutane, kaɗan ne. Akwai wanda dole ne sai an kira sallah ya san lokacin sallah ya shiga. Kai wani ko an kira ɗin ma ya ji an kira ɗin sai ya ɗan yi laƙaƙi kan ya tashi. Abin da yake tunani, to tun da yanzu aka kira, to aƙalla ma ashe nan da minti 20 ma tukuna za ta nuna, to bari ya bari ta nuna ta lugo. Kaga dai duk mutane, kada mu rinƙa yi wa mutane hukunci da mu karan kanmu. Mu karan kanmu kullum mu rinƙa kallon manufofi na addini da saƙon da musulunci yake so ya nusar da mu zuwa gare shi. Duk ƙololuwar abin da musulunci yake so ya kai mu bayan ya kafa mana ƙa'idoji da dokoki shine a zauna lafiya, a fahimci juna. Musulunci bai zo don ya raba kanmu ba, ya zo ne don ya yi mai haɗa kanmu. To amma a yau akwai da yawan mutanen da suka fahimci karatu shine mu raba kan mutane, karatu shine mutane su yi ta faɗa, mu ta kawo abubuwan da za a yi ta cece ku ce ana ta musu. A'a, ko abu ba daidai ba ne, in ba za a fahimce ka ba kuma muhimmancinsa bai taka kara karya ba, kakka ɓata lokaci a kansa. Akwai wanda ya fi shi muhimmanci, a tafi gaba, a tafi gaba. An gane ko? Da haka yanzu misali ne, idan mutum yana zai bi liman, daga ina ake fara sahu? Tsakiyar liman ake fara sahu. Amma da yawan mutane sai su zo su faro sahu daga dama. To mutumin da ya zo ya fara sahu daga dama, kaga yayi kuskure, dan ba nan ne asali ba. Asali shine saitin liman bayansa. To kai kuma da ka shigo masallaci, shi ya riga ya tsaya a can, ba zai dawo ba. Kai me ya kamata ka yi? A abinsa za ka yi. Ai haɗin kai ya fi wannan. Daidaita sahun ya fi fara sahun muhimmanci a musulunci. Da ka ja gefe ya ware ka ware ku bar tazara, kai haƙura da farawa daga tsakiyar, duk da daga tsakiyar ake farawa, bi shi daman ka haɗa kafa da shi. Wannan shine abin da malamai suka faɗa. An yadda shi ya sauka daga asali, kai kuma kai ka hau asali, shi yayi ba daidai ba, kai kai daidai. To amma rabuwar da za ku yi illarta gwanda ka bar naka ka koma ku haɗu da shi. Amma da yawa ba mu da irin wannan fiƙihun wanda muna buƙatar sa. Karatu daban, fahimta daban. Fahimta ita Allah ya fi so, ba mai ba yawan karatu ba. Shi yasa Allah ya ce wa ma kana almu'minuna liyanfiru kafa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun, sai ya ce me? Liyatafaqahu, ay fiqhu, a fahimta. Annabi Musa ya ce rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu, su fahimta, alfahamu awwalan. Manzala kuma ya ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihu. Duk wanda Allah yake son sa da alheri, ba ya tara mai ilimin ba, ya bashi fahimta. Na gaya muku akwai wani malami a wani ƙauye, iliminsa ahalari kawai ya iya, ahalari kawai ya iya, amma duk garin nan shi yake fatawa, shi yake warware komai, kuma wallahi ake zaman lafiya kuma ana komai daidai. Saboda ahalarin nan duk da kake ganin sa ƙarami, in ka fahimce shi matsalolin da zai warware maka suna da yawa. To wata rana ana haka kawai sai aka yi wasu 'yan ta'adda suka je suka taru suka kashe wani mutum. Wannan fatawar akwai ta ahalari? Babu ita. Mutane su taru da yawa su kashe mutum ɗaya, babu ita ahalari. Amma da yake malamin ilimin na tsoron Allah ne kuma da fahimta, mutane suka zo suka tambaye shi, ala gafata malam, mutane ne da yawa suka kashe mutum ɗaya, ya za a yi? Yayi jugum, can sai ya ɗago kai ya ce to a cikinsu ba a san dai wanda ya kisan ba, amma dai duka sun haɗu. Sai ce to malam mai ahlari ya ce iza ta'ayyanatin najasatu gusila mahalluha, in najasa ta faru aka gane ta ga inda take, to a wanke wajen. Kaga sai kiyasin bayyanan najasa da sanin inda take da wanke ta, da kuma bayyanan kisan kai da sanin wanda ya yi da shi ma a kashe shi.
To amma idan najasa ta fantsama a jikin riga aka kasa gane inda take fa, gusilar saubu kulluhu. Yace to da haka su ma da wancan kiyasi na nassin ahlari gusila saubu kulluhu kawai a kashe su. Kuma haka fatawar take, haka fatawar take. Amma ka ga fahimta, wannan shine bambancin ilimin 'yan ƙarshen zamani da ilimin 'yan farkon zamani. Wallahi yau zaka samu sahabbin Annabi sallallahu alaihi wasallam da bai san hadisai 100 ba, hadisi 100 bai sani ba, amma zai warware maka matsaloli da yawa saboda hasken ƙwaƙwalwa da Allah ya sa musu da fahimta. Amma yau sai ka samu wanda ya haddace Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Nasa'i, Abu Dauda, sai kwaɗa maka, sai maka kwaɗo. Abin da ya kamata ya fahimta ɗan ƙarami sai ya kasa fahimta. Sai ka samu mutum ya haddace Alƙur'ani, amma matsalar da a cikin ahalari take ba zai iya warware ta ba. Domin mun zama kamar kamasalil himari hamilu asfara. Kullum magabata fahimta suke roƙon Allah. Ibn Taymiyyah yana faɗa, ya ce idan zan yi tafsiri sai na yi muraji'ar sama da littafin tafsiri 100 in zan fasara aya ɗaya. Sannan duk da haka sai na yi sallah na yi wa Allah magiya. Allahumma ya mu'allima Ibrahima allimni wa ya mufahhima Sulaimana fahimni. Ya Allah, wanda ya sanar da Ibrahim ilimi ka sanar da ni, wanda ya fahimtar da Sulaimanu fahimta ta daidai ka fahimtar da ni. Fahimta tana da matuƙar kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Nana Aisha ta rawaito hadisin Bukhari, yana daga cikin addu'ar da yake a sallarsa ta dare. Allahumma rabba Jibra'ila wa Mika'ila wa Israfil, fatir as-samawati wal ard, alim al-ghaibi wash shahada, anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun, ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqqi bi idhnik, innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Kullum fahimta fahimta, wannan yana da matuƙar muhimmanci a rayuwar ilimi, kai hatta a rayuwar yau da gobe. In baka fahimci rayuwa ba za ka yi ta kwaɗo, za ka yi ta dama-dama. Abin da ya kamata ya zo a farko ka kai shi ƙarshe, abin da ya kamata ya zo a ƙarshe ka ɗauko shi farko. To duk mutumin da yake wannan kwaɗan a rayuwa wahala zai ta sha, wahala zai ta sha. Mutum ne zaka ga ya zo sallar farilla ya gama ta a minti 5, amma ya je sallar dare ya yi awa 1. To me kenan? Ai kaga akwai kwaɗa a cikin wannan al'amarin. Ka karanta littafin Talbis Iblis na Ibn al-Jauzi, zaka sha mamaki. Yace yadda Iblis yake batar da hatta mutanen kirki. Idan ya san ba zai saka kai shirka ba, sai ya haɗa ka da wata bid'a. In ya san ba zai saka kai bid'a ba, to sai ya labbasa maka al'amura. Abin da ya kamata ka daɗe kana yi sai ya sa ka yi shi ɗan ƙanƙanin lokaci shaf shaf. Wanda ya kamata ka yi shi shaf shaf sai ya saka ka rinka ɗaukar lokaci. Wannan ma barna ce. Da haka ya kamata mu fahimci wannan. Ita rayuwa musamman ta addini, musamman ta yau da kullum, tana buƙatar aiki da lura, aiki da hankali, sanin ya kamata, me abin da in na yi zai mun amfani. Akwai abin da koma yana da amfani amma ba lokacinsa ba ne, da haka yinsa ba lokacinsa ba shi ma ya zama barna. Dan Allah aikin hajji bai da amfani? Azumin Ramadana bai da amfani? Zakka ba ta da amfani? Rukunin musulunci ne fa. Amma me yasa duk a maka shekara 10 annabi yayi, Allah bai ce yayi su ba? Ko suna da amfani lokacin su bai ba. Ko suna da amfani lokacin su bai ba. Li kulli maqamin maqam. Komai yana da lokacinsa. Da aka mu san irin wannan abubuwa, mu rinka tartibul aulawiyat. Kada akan mas'ala karama mu tashi hankali. Kankanuwar mas'ala ta zo ta raba kanmu akan abin da ya fi ta muhimmanci. Yanzu akan wani ya ce Allahu akbar, ka ce ka daina bin sa sallah, kila ma sai shedan ya shigo kun daina magana, ka ne masa sallama yana amsawa da kyar, an raba masallaci. Haba. To fa daga nan shikenan rayuwar daɗa faɗi za ta yi ta yi. In ba a wasa ba za a dawo ana zagin juna, in ba a yi wasa ba ana gani abin da zai cuci ɗan uwa, ai saboda yana sallama yana Allahu akbar ba zan taimake shi ba. Wannan wani irin shiriri ta ce dan Allah. Mu rinka aje komai abu halinsa, abu giransa, kuma kullum mu rinka yin aiki da hangen nesa da tunani, ba da wai ɗoki-ɗoki da kaushi-kaushi ba. Wani abin da zai baka mamaki, abin da yau kake ganin wani yana yi kuskure ne, a jiya da shekaran jiya da kai ake yi, ko ba haka ba? To da kai ma an maka hukuncin da kake masa a yau, a jiya kai ma da baka kai labari ba.
Da ka kai ma sai ka tausaya wa ɗan uwanka. Mutumin da yake kan ɓata ba faɗa ake yi da shi ba, me ake masa? Nasiha da rarrashi da tausayi. Tausayi in dai so kake ya shirya ɗin, amma ba zuwa za ka kai ta faɗa da shi ba, kai ta kumfan baki, sai ka bakanta masa, sai ya bakanta maka, sai ka ba shi haushi, sai ya baka haushi. To me riba a ciki? Babu riba. In dai an tafi a haka babu riba. Wa'azi Allah ne ya ce ai wa'azi, amma ya kafa mana sharaɗi in zai yi amfani. Idan wa'azi zai kawo fitina, to rashin yinsa ya fi yinsa. In dai a da ba fitinar, in dai a da ba fitina, mutane suna zaune lafiya, amma sai aka ce in aka yi wa'azi zai tada hankali, to in dai an tabbatar da zai tada hankalin, to gwanda a zauna da ɗan wancan ragowar zaman lafiya. Sai dai in wani abu ne na wahami ko wani abu makamancin haka. Ina fata an fahimta. Mu riƙe wannan ka'idar, za ta yi mana amfani ƙwarai da gaske a rayuwa. Da haka ya ce waɗansu sun ce sai ya ce Allahu Akbar. To ni dai ina cewa da kai, na farko ban ce ka ci gaba da cewa Allahu Akbar ba, ban ce kuma ka daina ba, amma ka rinka faɗa, sai ka rinka yi musu nasiha, sai ka rinka faɗakar da su abin da ya kamata. Ka kawo littafin da ya karantar da sifofin sallar annabi, ka karantar da su. Manzo Allah kafin ya yi wa mutane gyara a sallah sai da ya fara karantar da su ita, sannan ya fara yi musu gyara. Baka karantar da su ba, za ka fara gyara musu? Ai ba zai yi ba. Karantar da su. Wannan kaga yake nuna cewa dukkanin masallatai ya kamata a ce ana karantarwa. Masallaci ba aikinsa ne kaɗai ai sallah a fita ba, dole ya zama ana karantarwa. Ko masallacin kasuwa ne, a rinka ɗan yin kalmomi na faɗakarwa bayan an idar da sallah, tunda masallacin kasuwa ne ba za ka riƙe mutane ba, amma ƴar kalma ɗaya biyu wacce bata wuce minti 2 3 ba, a rinka gaya wa mutane don su gyara kasuwancinsu, don su gyara sallar tasu. To ana nan ana nan, wani ta sanadiyar wannan zaka bazamo shi ya taho karatu, wani ta sanadiyar wannan Allah sai ya shiryar da shi, wani ta sanadiyar wannan sai ma ya zo ya shiga harkar karatun da neman ilimi da sai ma ya zo ya fi ka. To amma dai ka zama kai ne silarsa ta alheri. To wannan shine abin da ya kamata. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Masu kallon da sauran mu, idan wannan bidiyo ya burge ku, sai ku danna mana like, sannan kuma ku mana sharing domin zuwa ga 'yan uwa ga abu na arziki. Muna godiya, ku huta lafiya.